Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To fa, babbar magana. A yanzu haka dai za mu iya ce muku 'yan bindiga fa sun kama shugaban NAPC na jihar Kebbi. Inda mai sauraro, a yanzu haka tabbas wannan lamari ya kai sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dangane da wannan harkar tsaro ta ƙasar Najeriya, tabbas ta ma taɓarɓare, ba ma za a ce za ta iya taɓarɓarewa ba. Domin a taƙaice dai a yanzu haka ku gyara zama ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu da muke tafa da shi a yanzu haka domin jin cikakken bidiyon mu saka muku kalla na yadda 'yan bindigan nan suke azabtar da waɗannan mutane, ko kuma in ce suke azabtar da su, sun ma kusa kashe su a matsayinsu na manyan shugabanni. Inda yanzu haka za mu ce muku Bello Turji fa ya kai matakin da ana ganin cewa ko Bola Ahmed Tinubu ba zai iya kawo ƙarshensa ba. Inda yanzu haka ku gyara zama ku biyo ma ƙarshen wannan bidiyo domin jin abin da Dauda Lawan ya faɗa, shugaban ko kuma in ce gwamnan Zamfara, inda ya magana akan yadda shi idan ya ga dama, ko kuma ya ce idan aka ba shi wata dama, zai iya kawo ƙarshen 'yan ta'adda baki ɗaya su daina ta'addanci da wannan kidnapping. To amma kafin nan za mu so idan har wannan shine farkon fara zuwan ku wannan tasha mai albarka, za mu so da ku dangwala mana alamar subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga ba ku damar samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe, sannan kuma ku mana liking a ƙasan bidiyon namu. A yanzu haka dai ga cikakken bidiyon nan ku kalla.
In kika duba a lokacin nan, kusan matsalar tsaro fiye da shekara 10 wannan jiha tana cikin wannan ƙangi. Na farko kenan. Na biyu, in kika duba harkar ilimi, kusan a jihohi 36 mu ne na ƙarshe. In kika zo wajen fannin kiwon lafiya, shi ma haka da makamantansu. So matsalolin ma suna da yawa, amma alhamdulillah abubuwa suna canza, wanda duk wanda zai je Zamfara yanzu, wanda ya san kuma Zamfara shekara 3 da ta wuce, ka san cewa alhamdulillah mun yi abubuwa na taka rawar gani na canza al'amura a jihar Zamfara ta kowane fanni.
Kamar yadda ka ce matsalar tsaro tana daga cikin babban matsalar da ta addabi jihar Zamfara.
Na'am.
Wane hali kuke ciki a yaƙi da wannan matsalar?
Eto, na farko abin da na yi tunani, na ga cewa wane hanyoyi ne za mu bi na canza salo na fuskantar wannan 'yan ta'adda da muke fama da su. Duk da akwai jami'an tsaro na gwamnatin tarayya, na ga ya kamata mu ma mu namu na cikin gida, wanda a lokacin ne muka ƙirƙiro da askarawa. Askarawan nan mun zauna mun duba muka cewa ya za a yi a taimaka ma al'umma. Muka sa jami'an tsaro tun daga jami'an tsaron farin kaya na DSS da police da sojoji, cewa a kowane ƙaramar hukuma su je su tantance mana mutane waɗanda za mu iya ɗaukar su aiki, mai training ɗinsu, wasu bindigogi da sauran kayayyakin aiki, wanda ko da irin an kawo hari a irin wannan wurare, su ne na farko wanda za su iya kawo ɗauki ga al'umma. Mun horar da su wajen wata 3 kafin muka mai da su ƙananan hukumominsu da lunguna da ƙauyuka. Mun ba su kayayyakin aiki tun daga bindigogi, motoci, uniform da makamantansu, wanda kuma alhamdulillah wannan abin ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Dalili kuwa shine in ka duba waɗannan mutane da suke tare da al'umma a ƙananan hukumominsu da ƙauyuka sun fi jami'an tsaron federal government sanin lungu da saƙo na waɗannan wurare, kuma a kodayaushe suna nan zaune da wannan al'umma. To alhamdulillah cikin wannan 'yan shekaru irin wannan hare-haren da ake kawowa sun yi sauƙi ƙwarai da gaske. Wato abin tsaro ba wai za mu iya cewa yanzu yanzu za mu yi maganin shi ba, amma bisa ga irin hanyoyin da muka ɗauka, to alhamdulillah akwai sauƙi fiye da yadda ake zato.
Amma idan kai irin wannan magana cewa kamar yanzu ba a kai hare-hare, wani zai ce amma baya-bayan nan a samu hare-hare a wasu sassa na Zamfara.
Ban ce ba a kaiwa ba, amma irin yadda ake kaiwa a da.
Kana ganin ya ragu kenan?
Ƙwarai da gaske.
Kamar da kashi nawa kenan?
Zan iya cewa ya ragu kusan kashi 60.
Matsalar tsaron nan yana daga cikin alƙawuran da ka yi wa Zamfarawa. Amma sai dai gashi kuma da yawansu suna kokawa cewa ba lalle bana su iya zuwa gonakinsu domin su noma ba. Me ya faru ka kasa cika musu wannan alƙawarin?
Maganar tsaro, na farko ban yi alkawarin cewa zan kawo zaman lafiya a lokacin ba, amma na ce zan ɗauki matakai wanda zai kawo sauƙi ga al'umma. Kuma na sani har ga Allah mun ɗauki wannan matakai na ƙwarai.
Kana ganin sun gamsar?
Ƙwarai da gaske. Ba za ka iya cewa 100% ba, amma an samu sauƙi. Dalili kuwa, babu wata hanya da mu bi ba a matsayina na gwamna na tabbacin cewa na kare rayuwar al'umma da kuma dukiyarsu. Shekarar da ta wuce, in kika duba irin noman da aka yi a jihar Zamfara, ba taɓa yin irin shi ba cikin wannan lokaci. Wannan kuma yana da nasaba da sauƙin da aka samu ta maganar tsaro. Duk wanda ya ce maki wai yau zai zo yau ɗin nan gobe goben nan ya ce wannan ta'addanci da ake yi ya kau da shi, ba gaskiya ba ne ba, kuma ba irin wannan alƙawarin muka yi ba. Amma mun ce za mu ba shi muhimmanci, kuma mun ba shi muhimmanci fiye da yadda ake zato, saboda duk wani hanya da ya kamata mu bi mun bi, duk abin da ya kamata mu yi mun yi.
Gwamna, a daidai lokacin da kake bayyana cewa an samu sauƙi a jihar Zamfara, 'yan kwanakin nan akwai ƙarin hare-hare da ake samu a wannan jiha ta Zamfara, sannan kuma ko kwanakin baya ma akwai dattawa daga yankin Maradun da suka je sasanci da 'yan bindiga domin samun zaman lafiya saboda suna ganin gwamnati ta kasa kare su. Ka samu wannan labarin?
Tun farko matsayin da na ɗauka a matsayina na gwamna shine cewa ba zan yi sulhu da 'yan ta'adda ba, kuma ina kan wannan baka har gobe. Saboda haka ban ga dalilin da wani zai ɗauki doka a kan shi ya ce wai zai je ya zauna ya sulhu da 'yan ta'adda ba.
Amma sulhun nan
Wannan ba ra'ayina ba ne ba, kuma ba zan yi ba. Na farko kenan. Na biyu, idan kika duba yanda yanayin ta'addancin nan yake, kusan ko ina yanzu akwai wa'annan matsaloli, ba ma a jihar Zamfara ba, amma bari yi magana kan jihar Zamfara. Irin matakan da muka ɗauka na kare al'umma a jihar Zamfara da kewaye, to ina tabbatar maki, ko ma ki je ki duba a matsayinki na 'yar jarida, cewa abubuwan nan sun yi sauƙi. Na farko kenan. Na biyu, dole ne a dinga samun hare-hare saboda me? Su ma mutanen nan mun matsa masu. Saboda haka za su je su nemi wuri wanda sun san cewa ko ba su da ƙarhin da za su iya kare su, su yi abubuwan da suka yi. Duk yana cikin ta'addanci. Amma duk da haka, da ikon Allah za mu kawo matsala ko ƙarshen wannan matsala da muke fuskanta bisa ga irin matakan da muka ɗauka yanzu a jihar Zamfara, wanda mun ce ba gudu kuma ba ja da baya.
Baka ansa man tambaya ta ba, ka samu labarin dattawan nan da aka yi garkuwa da su?
Wacce kenan? Na samu labari.